Tamu yanzu kawai wajen bisa zaman lafiya ita kawai kan mana bindi. Don haka kada mu yi wasa da wannan. A sa ƙa'idodi, ko da mutum baka ba da bindiga ba, ta hanyar wannan wanda aka yi lallashi, a bi ta hanyar ƙarfi kuma a amshi. Kamar yadda na ce, ƙasa ba ta yi sai da tsaro. In talaka yana da abin da gwamnati yake da shi, wallahi bai yi. Kai soji kuna bisa mota da ya samu wani wanda ba soji bai tashi tahi taku zama sabuwa, ya yi ɓanna, ya yi minti 10, ƙaƙa zani minti 10 da dai san kai ka bi ni ka kama ni. Ni ha gudun in ce da nake, kai kuma gudun ka ko komo ka ba da kai kwanta ni ko gudun kubce na nake ta ƙaƙa za ka gani ni. Kenan wannan ya kamata mu sa gwamnati sai ta ɗauki mataki, domin kamar Hausa Turawa suka ce ba a yin omelette sai an kashe kwai. Ba ta yiwa ne a ce kowa a gyara mai da rai don sannan zama lafiya yi. In an ce a gyara wasu, wallahi zaman lafiya bai. Sannan kuma wannan bindigogin da ake yawo da su, na shi zance a ce za ka samu authorization, misali kamar nake bindiga. Yanzu ni na te an san ni, ni malami ne, mai wa'azi ne, mutumin kirki ne, an san ni, to iyana an san su. Yanzu ga nan cikin taron na so da bindiga, in ina da ita tana gida, ɗana in shi in yana lalaniya bai iya ɗauka ta ya yi banna da ita ya koma ya aje, tunda ba zakwa za ta ce ai ni wannan bindiga ni ne aka yi banna da ni, ga nan ba ta gashi. Kenan wannan ya kamata a sa ido ƙwarai. Mu magana da muke muna yi son ne, ba mu son komi sai zaman lafiya Nijar. Babban arziki shine zaman lafiya. Duk wanda ke neman rashin zaman lafiya bai sa abin da ake nihi, bai sa abin da kamar mutum ne wanda da shi da dabba ba su da wani bambanci. Duk mutumin da ke neman tashin hankali, da shi da dabba duk ɗai. Ka a koma ana, akwai wanda suke rayuwa ta hanyar rashin zaman lafiya suke rayuwa, mun san da haka. To su nemi wani abinci su ci, ba ta hanyar tada ƙasa hankali ba, su ce su nemi abinci akan haka. Sannan kuma bayan haka muna kiran kowa da kowa, da malamai da wanda ba malamai, duk mutumin da za ka yi sallah, ka yi addu'a, ka roƙi Allah, duk wanda suke da wannan niyya Allah ya karya mana su, domin addu'a ta yi komai ƙarfi. Addu'a saiful mu'min, addu'a ita ce takobin mu'min. Wannan shine hanyar da ya kamata mu bi don mu samu wannan cin nasarar nan. To kiran da zani mana biyu na talakawa, mu duka talakawa mu ji tsoron Allah. Wallahi wancan mutanen da suka wacce ƙasar su, na rantse da Allah, Allah sai ya tambaye su ranar tashin kiyama. Wa'annan matan da muka gani suna yawo nan da yara ƙanana, abun kamar zai saka kai kuka. Yara ƙanana na ɗauke da su ana yawo da su, mu ya haddasa musu haka. Akwai wanda suka ƙirƙiro wannan abun ta hanyar su, su da kansu ne suka zo suka ɓata ƙasar su. Su ta yi ƙasashen Turawa su ce mu kaza. Menene kuke rigima? Menene ake rigima akan ƙasa? Yanzu Nijar ɗin nan mutum 10 za su zama shugaban ƙasa, wallahi guda ne. Kabila duka za su zama shugaban ƙasa, wallahi guda ne. To me yasa muke jayayya tsakanin abin da bai kai bai kawo ba? Ƙasar nan Nijar ta ishe mu duka. Mu ci mu sha ciki, mu kiyo, mu komi. To don mu za mu tada shi abin nan hankali mu saboda abin da bai kai bai kawo ba? Zaman lahiya in muka rasa shi mu rasa komi, in muka samu zaman lahiya komi ya saka. Kenan talakawa, kiran da muke kaman mu, mu ji tsoron Allah. Duk wanda yake da bindiga ba akan ka'ida ba, ka mika ta, ka bari gwamnati ta tsare. Mu nan Nijar, alhamdulillah, ƙasar mu har yanzu muna ƙarƙashin ikon ƙasar mu, bai rushe ba. Ƙasa tana ta daidai, babu ko metar guda inda 'yan tawaye suka kama suka riƙe. Muna ƙarƙashin abin nan. Abin da yake kawai mu kama musu. Ta wacce hanya za mu kama musu? Mu maido bindigogin da ba kan ƙa'ida ba, soji su tsare, su tsare ƙasa. Muna da sojin da suka iya tsare mana ƙasa. Kai talaka ka ce kai ka tsare kanka da bindiga, ka ce dai ka yi ɓanna da ita. Wani naka zai sace ta ce yi ɓanna da ita, ya komo ya aje ta. Nan kwanakin baya nan Cintabaraden waje uku gaba ɗaya an yi tariya hanya na, an yi tariya hanya na, an yi tariya hanya. To sojan da ta kaka za su wace su ce su yi kuburi kan wannan abun duk gaba ɗaya. Muke kawo wannan duka wa'annan bindigogin da ke yawo ba kan ƙa'ida ba. Mutum ni na kwana 10 ban ci komi ba, ina da bindiga, haka zan kwana. Ina da imani nan za wani bai da, dole zan ta in ce na ga 'yan kasuwa sun ci kasuwa, bari in tarbe su in samu kuɗi, yi kwanaki na facaka da kuɗi. Haka ne mana. Kenan ya kamata mu ji tsoron Allah, mu tausaya ma kanmu, mu tausaya ma ɗiyanmu, mu tausaya ma jikokinmu. Wannan ƙasar tamu, ko muna ganin mu za mu tafi, ya kamata mu baro ta tana da stability ga jikokinmu, tun da ba mu kaɗai ka son rayuwa ba. Inda uwayenmu ba su bar mana ita tana zama lafiya, muna rayuwa akan ta haka. To don mu za mu yi ma ɗiyanmu keta, mu mu tai mu bar musu ƙasa ta rikice? Kenan mu kama wannan ƙasar nan tamu, mu kama ta da hannu biyu, mu gina ta da kakku ce aikin gwamnati ne, wannan aikin talakawa ne. Gwamnati ba su, mu ne gwamnati. Kakku dibin Bazoum shi ne ke da ƙasa, ko wannan da ya zaka shi ke da ƙasa. Ƙasa tamu ce mu duka, mu ne ke rayuwa a kanta, mu ke jin daɗi a kanta. Don haka mu maido hankali, Duk wani tunani na tada hankali, duk wani tunani na menene, ya kamata mu yi ƙoƙari mu roƙi Allah ya raba mu da wannan tunanin nan, mu zauna lafiya a cikin ƙasar mu. Wani aljani ko wani a ce Turawa kaza, Bature bai zakwa ya sa ku faɗa tsakanin ku ne. In kuka yi faɗa, sai Bature ya saka ya sa huta ya yi abin nan. Amma yanzu an da ake kashe kashen nan tsakanin Mali da nan abin nan Nijar da Burkina Faso, na wacce ƙasa ne? Namu ne, ɗiyanmu ne, jikokinmu ne, abokanmu ne. Su ne suka binjire, suna so suna kashe uwayensu. Wa suke kashewa wannan yankin nan? Wasu gefe suke kashe? Wallahi ɗan uwansu ne suke kashewa. In an kashe ni Bahillace na Nijar, ɗan Nijar ne. In an kashe Bahaushe, ɗan Nijar ne. In an kashe Balarabe, ɗan Nijar ne. In ba koma ba ɗan Nijar ba ne, ɗan Afirka ne. To me yasa za mu so mu kunna ma Afirka wuta? Don me? Kenan wannan rashin hankalinmu ne. Ya kamata mu maido da hankalinmu, a waye mu mutane kai, kowa ya komo da hankali shi. Kowane ɗan adam Allah subhanahu wa ta'ala ya baka hankali don ka rayu kamar mutane, ba wai ka rayu kamar dabba ba. Domin wancan aiki na da, aikin na abin nan, wata rayuwa da aka shiga wurin Malin nan, kamar rayuwa ce ta da, ta lokacin da ba a san komi ba, inda mai ƙarfi ke ce ya rayu akan wanda bai da ƙarfi. To ya kamata wannan mu Nijar ya zama muna wa'azi. Yau inda ba su tammani akwai zaman lafiya Nijar ba, ba su shigo Nijar. To tun da suna tammani akwai zaman lafiya Nijar, sun ka tsere don su samu zaman lafiya. To mu wannan arzikin da Allah ya ba mu agaza. Da ku nike nan ga mu agaza. Da ku nike mu agaza wannan arzikin da Allah ya ba mu shine na.
Yankin da ke da iyaka da ƙasashe guda huɗu da suka hada da Mali da Algeria da Libya da kuma ƙasar Chadi. Wata ƙungiyar sa kai da ta ƙunshi mata zalla ta yi ƙoƙarin shawo kan wasu matasa domin su ajiye makamansu da suke miyagun ayyuka da su. Matasan sun miƙa waɗannan makamai ne a garin Cintulus da ke cikin jihar, a gaban hukumomi da masu ba da shawara da kuma ƙungiyoyi daban-daban na cigaban yankin. Malam Magaji Malam Mamman Dada shine gwamnan jihar ta Agadas, ga kuma wanda ya jagoranci karɓar makaman, ga ƙarin bayanin da ya yi ma Abdu Halilu ta waya.
Sun maido bindigogi guda 11 wanda ake ci musu AK 47. Akwai alburusai da dama da dama da dama. Magabatansu sun yi koke-koke irin matsaloli da karkararsu ma ba su kawo sharaji suka ajiye ba, sai an mana kaza za mu hasa wannan. Su suka yi niyya, sun yi niyya za su hasa wannan sana'ar. Kuka na karkara suka kawo, ba na kukansu na su mutane ba. Matsaloli, alal misali, ana noma na garka, babu isassun hanyoyi da amfanin na nasu wanyan garuruwa inda mutane da yawa za su saya. Suna da matsaloli karanta. Akwai wuraren da musamman ƙasar Timniya na ruwa nikin ya da dama an suka samu zuwa CAG, saboda inda za su yi CAG yana da nisa, can babu gidajen su ɗauki wani su zauna a wurinsu. Duk mafiya musamman ɗiya mata suna barin makaranta daga irin wannan abun. Akwai likitoci wanda suka yi karanci su ma. To irin wannan koke-koken ne suka kawo.
Kafin su tuba, wani irin ayyuka suke a yankin wanda ya addabi jama'a?
To wallahi munan kullum ka san ita ce babban matsalar mu. An ce rishin kwanciyar hankali a nan Agadas ba kamar irin yadda ake ba ne a jihar Tillabéri ko Difa ko Tawa. A'a, munan za ka ta yi kai wala mu zinare ka kuka kai kayan garka ka saida, ko ka huto daga Libi ko da Algeria da 'yan kadarorinka, ko motar ka ta ɗauko kaya, za a tsaida ka da bindiga kawai a amshi abin da ka kawo. To su wannan sana'a ce suke kuma suka yi niyya sun wasa.
Kamar zuwa yanzu akwai takai da za ku ɗauka ku ganin cewa ba su yi tuba mazuru ba?
Eh, ƙwarai ko akwai abin da za mu yi, sai dai bana gaya ma ba.
Su ne karo na farko da suka yi wannan abu a jihar Agadez?
Ai akwai wanda suka yi wanda ba su kai yawan su ba, makaman ba su kai yawan wannan ba, amma kuma yanzu haka ma wannan mutanen da suke aikin wannan za su ci gaba da aikin su. Sun muna alkawali wurin da ba su je ma za su je wuri wuri su tara matasa da iyayensu duka dai wakilai na karkara. Wanda Agadez suna da tsari na mutane 'yan sa kai wanda sun ba da kansu kuma suna nemo guzurinsu, suna yawo komin komin, departama departama, don su kwatantawa matasa da suke cikin ayyuka wanda ba na gaskiya ba cewa ta da hankali da sace-sace yana mai da jihar Agadas baya, saboda haka ya kamata su daina. Ƙungiyoyin nan na aikin zaman lahiya a cikin ƙasa Musamman a jihar Agadas su ne suka yi wannan aikin. Akwai kungiyoyi wanda da rijistar su da komi, wanda aikin su kenan waye kan mutane don a samu zaman lahiya da kwanciyar hankali a karkara Agadas. Amma a wannan dai na garin Cintulus, wallahi tallahi mata musamman suka yi aikin wannan, kuma mafi yawa mata iyayensu su masu aikin ashan.
Malam Magaji Malam Dada, gwamnan jihar Agadas a jamhuriyar Nijar.
To da aka so ɗan ƙasa kishin ƙasa ta yi. Ba tare da zaune tsaye ba. To kun ga waɗanga su sun nuna yanzu sun fahimci abin da sun kai baya lalata ce. Su dai a gina ƙasa ta yi gaba. Yanzu sun fahimci lalle duk abin da suka yi lalata ce. To duk abin da suka to duk wanda ya gane haka shine ya gane maslaha. Yanzu kaga sun gane maslaha, sun ga duk sun yi ta lalata ko su abin da za su yi lalata ce. To kaga gaskiya dan ƙasa ka kai shi kai ma ƙasa kai fatan alkhairi, ci gaba shi ake so, haka ake so. Sun yi mun jinjina musu. Allah zama da ƙasar mu lamu lahiya, kuma duk mai ma ƙasar wani mugun fata sai ya gani a ƙwarar kai ne insha Allah.